ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور الأنفس ونزغات الشيطان. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وخيرته من خلقه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ni'imarsa da baiwarsa da kyautarsa ya tara mu a cikin wannan masallaci na Umar ibn Abdul Aziz, a wannan layi na Usman Jikan Toro, a wannan unguwa ta Unguwan Dosa, inda muke yin karatu a cikin littafin Alwajizatul Bahira, wanda da taimakon Ubangiji tabaraka wa ta'ala mun karkare littafin a satin da ya gabata, wanda a yau muka yi alkawarin insha Allah za mu fara karatu a cikin littafin Lum'atul I'tiqad, wato littafin wato al-Imam Muwaffaqi Ibn Qudama rahmatullahi alaihi, wato littafi na babban malamin musulunci, wato wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi mai dace, wato Ibn Qudama al-Maqdisi rahmatullahi alaihi. Wannan littafi littafi ne na aqida, kamar yadda littafin da muka karkare shi, wato Alwajizatul Bahira fi i'tiqad al-aslaf al-ghabira, shi ma littafi ne na aqida. Wannan silsila ta karatu na aqida insha Allah mun dora kenan. Ai shi a wannan rana insha Allah dukkanin littafin da za mu karanta to littafi ne wanda yake da alaka da aqida, saboda ghayatul ahammiya da aqida ke da shi, buƙatuwa matsanancin buƙatuwa da al'umma suke da shi na sanin wane ne ubangijinsu, sanin haƙƙoƙin ubangijinsu, sanin haƙƙin Allah a kansu da haƙƙinsu a kan Ubangiji tabaraka wa ta'ala, sanin abin da zai ɓata alaƙarsu da Ubangiji tabaraka wa ta'ala da abin da zai ƙulla kyakkyawan alaƙa tsakaninsu da Ubangijinsu. Wannan yana da gayatul ahammiya. Dukan wani karatu da zaka yi, ma damar tsakanin kai da Ubangijinka akwai kunji-kunji, akwai matsala, to tabbas wannan karatu gaskiya ba karatun yi ba ne. Almuhim shine dukkanin arkanul Islam al-khamsa, idan ka samu matsala akan shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, to dukkanin sauran guda huɗu da suka rage ba su da amfani. Bi ma'ana, ko ka yi sallah, idan baka da ingantacciyar aqida da tauhidi, to sallar nan ba ta da amfani. Ko ka yi zakka, ko ka yi hajji, ko ka yi azumi, ma damar akwai matsala akan la ilaha illallah ka, to dukkanin wayannan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba zai kalle su ba. Domin sai tauhidi ya inganta, sai ka kaɗaita Ubangiji a cikin bauta, ka yadda da allantakan Allah shi kaɗai, kuma ka yadda da annabtan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a matsayin khatamun nabiyyin wa imamul mursalin, ka yadda da abin da ya zo maka da shi, ka aiki da shi, ka yi nafyun kuma ka yi isbatun abin da kalmar la ilaha illallah ta kunsa, to sannan za ka samu rabautan sauran ayyukan ma a kalle su. Da aka ce awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamah as-salah, ai sai idan la ilaha illallah ka tana da inganci sannan za a kalli ma sallan tukuna a maka hisabi a kansa. So da haka wannan ya sanya muka ce to bari mu sanya wannan littafi na wannan babban malami, wato ainihin Ibn Qudama al-Maqdisi rahmatullahi alaihi. Wannan babban malami, wato Sheikh al-Imam al-Qudwa al-Mujtahid Sheikh al-Islam موفق الدين أبو محمد عبد الله بن أحمد بن محمد بن قدامة ابن مقدام ابن نصر المقدسي الجماعيلي ثم الدمشقي الصالحي الحنبلي رحمة الله عليه. Wannan shine sunan wannan babban malami ne za mu karanta littafinsa rahmatullahi ta'ala alaihi. Wannan ainihin babban malami an haife shi a shekaran 41 wa 500 hijiriya, ainihin watan Sha'aban, kuma malam ya tafi zuwa garin Dimashq tare da ainihin iyalansa. A lokacin yana ɗan yaro aka yi wannan tafiya da shi, shi da ainihin mutanen gidansa da ‘yan uwansa suka koma Dimash a lokacin malam bai wuce shekara 10 ba. Malam ya yi karatun Alkur'ani Ya ainihin yi haddace-haddace na ainihin littattafai irin su Muktasar Kharqi, malam ya haddace su, ya yi karatu a hannun manyan malumma da dama. Yana daga cikin abin da malamai magabata suke alfahari da shi shine yawan malumansu. Kamar yadda mu kuma a yanzu mutum ƙoƙari yake ya nuna maka ma shi bai da malami. Eh, malam wani ba malami na ba ne, saboda yanzu shi ya samu wani kaso na ilimi da yake kallon cewa sai ya sassaƙi malaminsa. Ina aka ce malam wani ne malaminsa, yana ganin kamar shi matsayinsa, level ɗinsa kamar an dawo da shi ƙasa. Shi ko magabata suna irga malumansu. Na yi karatu kaza a wurin malam wani, na yi karatu kaza a wurin malam wani, sharaf. Kaga wannan abu ne wanda ya kamata a ce mu ma muna koyi da shi, ya zama na cewa ka san silsilan malamanka tun daga mustawal awwal, wani ne ya fara koyar da kai. Wani zai ce maka mahaifiyarsa ne ita fara laƙana mishi karatu, wani zai ce maka mahaifinsa ne, wani yayansa ne, wani a gidansu ya fara karatun addini, kuma zai gaya maka har yanzu a gidansu ya karatun addini don mahaifinsa malami ne. Wani zai ce maka bayan mahaifiyarsa sai malam wani shi ya fara bani kaza, malam wani shi ya koyar da ni alqur'ani, malam wani shi ya koyar da ni tajwidi, malam wani shi ya koyar da ni nahwu, sarfu, balagha, mantiki, arudi. Duka wayannan ulumul ala zai ce maka a wurin malam wani ne yi su, littattafan aqida a wurin malam wani ne yi su, qur'ani da ainihin ilmomin da ke tattare da shi zai ce maka a wurin malam wani ne yi su. To malam yayi karatu ainihin Ibnu Qudama al-Maqdisi ainihin hannun malumma da dama kafin lokacin da aka tafi da malam tun da yana ƙarami zuwa garin Bagdada a shekaran 61 wa 500. Sannan kuma malam a wannan lokacin ya zo na a wannan gari na tsawon ainihin shekara 4, wanda a wannan gari malam ya yi tsayuwan daka wurin ganin ya fahimci fiqh, fahimta na addinin musulunci. Kun ga shi ba hanbali ne, saboda haka kenan ya yi karatu ya fahimci fiqhu akan mazhaban hanbaliya, rahmatullahi alaihi. Malam ya yi karatun hadisi a wannan lokaci, malam ya yi ainihin karatu na al-akhlaq, malam ya yi karatu na al-khilaf. Sannan malam bayan sun koma Dimash, daga Dimash kuma malam suka ƙara dawowa ainihin garin Bagdada tare da ainihin iyayen shi. Kenan kaga ya dawo marra ukhra kenan. Da dama ai sun zo na a Dimash ko kafin su koma Bagdad, kuma suka ƙara dawowa ainihin garin Bagdada. Wanda malam ya zo na a garin Bagdada na tsawon shekara 1, wanda a wannan garin malam ya yi karatu da dama a hannun maluma da dama. Ina fatan mun gane. Sannan malam ya yi hajji a ainihin shekaran 73 wa 500 malam hijiriya, malam ya yi ainihin hajji. Alhafiz Diyauddin Al-Maqdisi rahmatullahi alaihi yake cewa Al-Muwaffaquddin, shi wannan Ibn Qudama ya ce imaman ne fil Qur'ani wa tafsirihi. Shi malam sai da ya kai shugaba jagora akan abin da yake da alaka da ilimin Alqur'ani da abin da yake da alaka da Alqur'ani. Kamar yadda muka sani, su magabata a mafiya yawan lokuta magabata suna yin ƙoƙari matuƙa wurin ganin cewa ‘ya'yayensu tun a ainihin shekaru ƙanana suke haddace Alƙur'ani. E, haddan Alƙur'ani mu a yanzu da muke kallon sa, misali da mutum ya haddace Alƙur'ani, da aka yi rashin sa'a maƙila sai kaga ya fara wani takabburanci, domin gani yake kamar shi yanzu wani shehin malami ne. Su ko magabata dama wannan awwalu ma yajibu ne a kanka, ka haddace Alƙur'ani tun kana ƙarami. Ka ji an ce maka wannan a shekara 9, wannan a shekara kaza, kuma ya haddace Alƙur'ani ne a gaban mahaifiyarsa. Kafin ma a tura shi ya fara zuwa wurin malumma wurin neman ilimi, hadda yake fara yi na Alƙur'ani a gaban mahaifiyarsa. Yanzu kwakwalwar shi ta buɗe, ta haddace Alƙur'ani, sai a tura shi wurin malamai ya je karatu. To ainihin Alhafiz Diyauddin Al-Maqdisi yake cewa ainihin Ibn Qudama wato jagora ne dangane da abin da yake da alaka da Alƙur'ani da ilmomin da ke tattare da Alƙur'ani. Wannan ilmomi na ulumul Qur'an, ulumul tafsir da sauransu, duk abin da ka san yana dunkula a cikin Alƙur'ani. Domin bayan haddan Alƙur'ani, ai haddan Alƙur'ani wannan wani sharan fage ne, sannan sai ka zo kuma ka san ilmomin da ke tattare da cikin Alƙur'ani. Domin kana karatun ulumul Qur'an zaka gane bayan haddan Alƙur'ani akwai ulum da yawa da ke cikin Alƙur'ani. To shi imaman ne fil Qur'ani wa tafsirihi, shugaba ne Ainihin cikin Alkur'ani da kuma tafsirin Alkur'ani. Imaman fil hadisi wa mushkilatihi. Shi wannan malami Ibn Qudama shugaba ne, jagora ne, limami ne a ilimin hadisi. Idan an yi magana ilimin hadisi, kaga ba haddan ainihin mutunul hadis kaɗai ba, sai ka san ainihin mustalahul hadith ɗin kuma. Sai ka san riwaya ko da diraya da sauran abubuwan da suke da alaƙa da ulumul hadis, sai ka san su. Karatu bidikka, ba wai ka je ka haddace Baiƙuniyanka ka dinga rikici a masallacin unguwanku ba. Limami ne shi, jagora ne shi, kuji, fil hadisi wa mushkilatihi, kai imaman fil fiqh. Malin jagora ne a ilimin fiqh, fahimtan addini. Domin yanzu misali idan aka zo aka ce maka yanzu ga matsala kaza nan, kila ka karanta hadisi, inda zaka fassara hadisin da molan fahimtan larabcinka sai ka yi ma hadisin mummunan fahimta. Amma ka samu magabata wanda suka fahimci hadisin da abin da hadisin ke koyarwa, sai ka ji ya ce maka a cikin wannan hadisin za mu iya fitar da matsala guda 1000. Da za ku zauna da shi ko sai ya fitar maka da matsala. Wasu ko kun gane ba? Wannan shine fahimtar addini. Ya fahimci hadisin, an karanta hadisin bai wuce layi ɗaya ba, sai ya ce kaga wannan hadisin zai iya shigan babi daga cikin babukan fiqhu guda 70. In ka tambaye shi kaman ya, sai ya ce maka zai shiga babi kaza saboda dalili kaza, zai shiga babi kaza saboda dalili kaza, kuma zai baka dalilin zaka gamsu. Shi sa al-fiqhu fi din ismatun min al-fitan. Fahimtar addini shine garkuwa daga fitina. Ma damar kun fahimci addini fahimta irin na magabata, yanda suka fahimci nusus na Alkur'ani da yanda suka fahimci nusus na ahadis na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to babu yanda za a yi a waye gari kuna cikin fitina. Me ke kawo fitina shine ƙoƙarin sai ka fahimci hadisi da Alkur'ani da fahimtanka a wannan zamanin. Ka ajiye fahimtar magabata. Kai yanzu kana da wani fiqhun da kai zaka fahimci abin da ba su fahimta ba. A ba wai ka koro fahimtansu ba ne, a cikin fahimtansu kai ma ka gane ya kamata za a iya ƙara kaza. Fahimtansu ya haska maka hasken da ka gane cewa ashe in mun ƙara kaza ma wannan zai ba da fawaid. Fa'ida ne daga cikin fa'idoji. Almuhim kan koma wa'azi ko shi wannan babban malami Alhafiz Diyauddin shine yake ba mu labarin wane ne Ibn Qudama. Yace limami ne a cikin Alqur'ani da ilmominsa, limami ne a cikin hadisi da ilmominsa, limami ne a cikin fiqh. Kai ya ce ba wannan kaɗai ba, shi Ibn Qudama idan ka cire malumansa a tsararrakinsa a zamaninsa babu kamansa. Kun gane me ake nufi? Wato ya kai matsayin da a zamaninsa irinsa, samun irinsa yana da wuya. Kuma shi ɗin da kake kallo, idan ana maganar khilaf, an samu saɓani kaza, an samu saɓani kaza, shi jagora limami ne akan wannan matsalan, yanzu ya warware muku ita. Allah ya bashi wannan gamdakatar ɗin. Sannan shi limami ne, jagora ne idan an zo maganar rabon gado. Idan an mutu, mamaci ya mutu ya bar magada, me za a ba ma wani, me za a ba ma wani, menene ka san wani? To idan ka zo ka samu Ibnu Qudama al-Maqdisi, to yadda ka san kaman ka sha ainihin ruwan shayi haka zai maka solving matsalan kawai cikin sauƙi ba tare da an sha wahala ba. Shi yasa bayan sun ce limami ne shi a ainihin gado, suka ce kuma limami ne, jagora ne shi a ainihin abin da yake da alaƙa da lissafi. Eh mana, ai tun da ya zama jagora akan rabon gado, lissafi ba matsalan shi ba ne. Domin ana maganan gado dama za ga an ce maka ne wani za a bashi 1 over kaza ne, eh, 1 1 over kaza ne, ko ana maganar fraction ne, ko wani zai ci gado ne kaza da asibci, wani zai ci gado ne da kaza, wani zai ci gado ne da kaza, wani zai cinye duka, wani zai kaza, lidhakari mislu hadhil unsayin, da dai duka abubuwa. Idan ka sami Ibnu Qudama, yadda ka san ana shan ruwa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ainihin ara mushi wannan daman, kamar yadda Al-Hafiz Diyauddin Al-Maqdisi yake ba mu labarin wannan babban malami Muwaffaquddin Ibn Qudama Al-Maqdisi rahmatullahi alaihi. Sannan wannan malami limami ne idan an zo magana ulumul ala, wato kayan aiki. Wannan addinin da muke ƙoƙarin yi, yan uwa, Qur'anin nan da sunna, ba za ka fahimce su yadda ake so ka fahimce su ba sai kana da wani ainihin kaso a cikin ulumul ala. Su ne nahau, sarfu, balaga da sauran wa'annan, su ne ulumul ala. Su kayan aiki ne da suke taimakon ka ka fahimci Alqur'ani, kayan aiki ne da suke taimakon ka fahimci sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
To idan an zo maganar nahawu, to shi imaman ne fil nahawi, imaman ne fil hisabi, imaman ne fil nujumi sayyarati wal manazil. Kaka kenan shi zaka iya cewa Ibnu Qudama mutafannin ne, malami ne wanda domin shi jagora ne kusan a kowane fanni. In ka ɗauka, ashe shi limami ne kusan mutafanni ne a kowane fanni. Idan ka samu Ibnu Qudama, zaka ɗauka wannan fannin ne Ibnu Qudama ya shahara a kansa. Wadih? Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi, babban malamin musulunci, shi ma wani mutafanninin ne. Idan ana magana Sheikhul Islam, shi ma idan ka ɗauki kowane fanni na ilimi, zaka ce ilimin da ya fice a kansa kenan. Domin ya shiga yana maganar tafsiri, zaka ɗauka abin da ya sani kenan kaɗai. Da zai dawo maka fiqhu, sai ka ɗauka ba abin da ya sani sai fiqhu. To dukkan ajiye wa'annan, ya koma maka ulumul ala, in ya ɗauko nahau yana yi, sai ka ce wannan ma ko dai ya fi Sibawaihi ne, saboda tsabagin yadda suka tsaya suka yi karatu da gaske. To Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa garin Sham, idan ka cire Imam al-Auza'i rahmatullahi alaihi, to babu wani wanda yake masanin fiqhu irin Sheikhul Islam Muwaffaquddin Ibn Qudama. Sai da aka yi a garin Sham, idan ka cire Imam al-Auza'i, to ba a samu wanda ya kai Ibn Qudama ba. Fahimtar addini, samu wanda ya kai Ibn Qudama yana da wuya. Ina fatan mun gane. Imam Safdi rahmatullahi alaihi yake cewa a zamaninsa, kamar yadda muka ambata a baya, yace babu kamansa a zamaninsa, sai da ya fice. Kamar a yanzu ne kila a cikin malamai zaka iya cewa wani a zamaninsa ya yi fice da kaza, an san shi da in dai a zamaninsa ne a cikin tsarekunsa, to zai yi wuya ka sami irinsa. Imam Zahabi yana nakaltowa daga Ad-Diya al-Maqdisi, wancan da muka kawo bayaninsa, yake cewa ya ji al-Mufti Abubakar Muhammad ibn Ma'ali ibn Ghunaima yana cewa: ma a'rifu ahadan fi zamanina adraka darajat al-ijtihad illa al-Muwaffaq. Yace mu dai a wannan zamanin namu, inji wa? Inji wannan babban malami ainihin Diya al-Maqdisi, wanda Imam Zahabi yake nakalto maganarsa, yake cewa ya ji daga gare shi cewa al-Mufti Abubakar Muhammad ibn Ma'ali ibn Ghunaima yana cewa ba su san su dai wani mutum kwara ɗaya a zamaninsu wanda ya kai matsayin da za a ce mushi mujtahidi ba sai al-Muwaffaq ibn Qudama. Su dai a zamaninsu, idan ana cewa wane ne ya kai matsayin da zai iya ijtihadi ko ya iya kallon nusus na ayoyin Alkur'ani, nusus na hadisi, ya fidda hukunci, ya ijtihadi, suka ce to a zamanin su gaskiya ba su san wanda ya kai Ibn Qudama ba al-Maqdisi. Shi sanya As-Sibt Ibn al-Jawzi rahmatullahi alaihi yake cewa shi Ibn Qudama kana imaman fi funun, limami ne shi a dukkanin fannoni. In ka ɗauki dukkanin wani fannoni na addini, za ka same shi jagora ne shi a wannan ainihin fannin. Shi ma sai yake kawo wani bayani, yake cewa walam yakun fi zamanihi ba'da akhihi Abi Amr, yake cewa ba a samu ba a zamaninsa bayan ɗan uwansa Abi Amr wal Ammad, ba a samu aura wala azhad minhu, ba a samu mutum mai wara'u, tsantseni da gudun duniya kamar Ibn Qudama ba. A zamaninsu idan ka cire ɗan uwansa, to zai wuya ka samu wanda ya kai Ibn Qudama gudun duniya, tsantseni. Irinsu za ka samu ko da abu halal ne, idan har akwai wani nau'in shubuha a cikinsa, barin shi suke yi. Shubuha ko mai kankantansa, in akwai shi abu ba sa yin shi. Suna da tsantseni da gudun duniya. Shi yasa suke cewa shi Ibn Qudama ya kasance mai gudun duniya ne, kuma mai gudun 'yan duniya ne. Ba duniyan kaɗai yake gudu ba, in ya gane kai ma ɗan duniya ne, baya mu'amala da kai. Domin ai jalisu salih ko da jalisu talih ko, idan ya zama da cewa mutum aboki ne na gari, to idan kana zama da shi, kai ma za ka zama me? Ana sa ran ka zama na gari. Hausawa suna cewa wai zama da maɗaukin kanwa ko yana kawo me? Yana kawo farin kai, ko ba haka aka ce ba? Zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin kai, kamar da suke ambatawa. Amma almuhim shine maganin da yake yi, Duniyan ya guje ta, sannan ya gane kai ma ɗan duniya ne, sai ya guje ka. Shikenan, ya zauna lafiya. Bantala ma har zama da kai ya yi mishi naso, har ya fara jin cewa shi ma ba zai zama ɗan duniya irin ka. Kamar kai ne yanzu kana ɗalibin ilimi, akwai nau'in mutanen da yawan zama da su yakan sa ka ji kana so ka yi rayuwa irin nasu, har ya zama na baka kallon ɗalibta da kake a matsayin rayuwa mai daɗi. Ni'iman da Ubangiji ya maka na Alƙur'ani da fahimtar addini da fahimtar sunna, wannan rayuwa da kake yi, Ubangiji ya baka natsuwa, sai ka koma kana kallon cewa wani da Allah ya ba mu wani dattin duniya ko ya ba shi wani matsayi, rayuwar shi kake so ya fi maka wanda kake ciki. To sai ka gani ƙoƙarin sai ka yi rayuwa irin nashi, sai ya sa ka soka daga asalin abin da kake a kansa na wannan ni'iman. Ina fatan mun gane. To na koma surutu da yawa. Sannan bayan kasancewar shi yana gudun duniya, bayan kasancewar shi yana gudun 'yan duniya, sannan a lokaci guda malam mutawadhi, mutum ne mai kankan da kai. Ai man tawada'a lillahi rafa'ahu Allah. Yana daga cikin ka'ida ta tawadu'u, in dai kana yin ta, to sai Ubangiji ya ɗaga ka, ya ɗaga matsayinka. E, kankan da kanka, ba kowa ba ne kai, bawa ne kai na Ubangiji. Kuma yana daga cikin siffan ibadur Rahman, ba sa ɗaga kai. Yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum al-jahiluna qalu ish salama. Wallazina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Wallazi haka Ubangiji dinga kawo kansu. Kalla wasiya da Luqman al-Hakim yake ma ɗansa, me yake ce mishi? Wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqa al-arda wa lan tablugha al-jibala tula. Kaje ka koma yanda kaje yanda Luqman al-Hakim yake ma ɗansa wasiya dan ya mai da wannan ɗan mutawadi. Saboda haka yana da kyau musamman ɗalibin ilimi mai koyon karatu, ma damar karatun akwai tarbiyya a cikinsa, to ya kamata a same ka kana da ƙanƙan da kai, kana girmama duk wanda Ubangiji ya ce a girmama shi. To kai ma sai ka samu daraja da ɗaukaka da girma a cikin al'umma. Man tawada'a lillahi rafa'ahu Allah. To mala ya kasance mutawadi ne. Sannan ba wannan kaɗai ba, Ibn Qudama al-Maqdisi ya kasance yana son miskinai. In aka ce wannan talaka ne, wannan mareshi ne, zaka samu Ibn Qudama yana son shi. Eh, yana son waɗanda ba su da shi. Kaga kenan zai taimake su da abin da yake da shi, ko ba haka ba? Domin ba soyayya ba ce kawai misali ta ina son ka. Ai na jawo ka jikina, sannan zan taimake ka da abin da nake da shi. Ibn Qudama yana taimakon miskinai. Kuma shi taimakon wanda bai da shi ba sai mai kuɗi ba. Kai da kake da wadata ɗoriya akan nasa, taimake shi da abin da kake da shi daidai gwargwadon abin da zaka iya. Ina fatan mun gane. Sannan Ibn Qudama yana da kyawun ɗabi'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innama bu'istu li utammima ish makarimul akhlaq. Kyawun ɗabi'u manzon Allah ya zo ya cika mana. Kuma ka kalla ɗabi'un mu gabaki ɗaya, za ga ɗabi'un manzon Allah Qur'ani ne, kamar da Aisha ta gaya mana. Qur'ani ko cike yake yana koyar da mu kyawawan ɗabi'u. An koyar da kai aqida, an koyar da kai ibada, an koyar da kai mu'amala da al'umma. Ku ga zamantakewar mu kusan mu'amala ce gaba ɗaya. Yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Ko kenan ma damar zaka rayu irin rayuwar manzon Allah sai ka samu kyawawan ɗabi'u. Domin shi gabaki ɗaya rayuwar shi ainihin karatu ne, gabaki ɗaya rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam koyarwa ne, sannan gabaki ɗaya rayuwar manzon Allah abin koyi ne, sannan manzon Allah ya ce ya zo ne ya cika mana kyawawan ɗabi'u. Shi ya sanya mutum yana kai matsayin da kyawawan ɗabi'u sai ka kai matsayin da ba kai da wasu ibadan ba. Kyawawan ɗabi'u. Yanzu ko da awa kake so ka yi, wallahi sai kyawawan ɗabi'unka ya sa a amshi da awarka, ƙila ba nusus ɗin da ka ambata ba. Wani kawai ya yadda ma ya saurare ka ne saboda mu'amalarka. Ƙila inda wani ustazin ne bai isa ma a saurare shi ba saboda su'ul mu'amala. Wanda da yawa ana samun ɗaliban ilimi ana kuka da su a babin mu'amala. Zaka ji an ce idan aka mu'amalanci wa'annan ustazan, to wallahi mu'amalan ba ta yin kyau. Wasu zaka ji daidai da zamantakewa tsakanin su da matayensu ba ta da kyau. Wanda kuma ai mun san yadda manzon Allah ya zauna da iyalansa ko?
Da kuma so ake mu yi koyi da irin wannan zamantakewan na manzan Allah a gidajenmu. Kai mai da'awa ne, tallan addinin nan kake yi. To kenan ya kamata a ce ka ɗabi'antu da wasu kyawawan ɗabi'un da idan ka kai hajan ka za a amsa a siya. Ba kuma ya zama da ka ɗabi'antu da ɗabi'un da idan ka kai hajan ɗabi'un za su ainihin munana haja. Haja ce mai kyau, domin tallan addini haja ne mai kyau. Amma siffantanka da munanan ɗabi'u na girman kai da jiji da kai da wasu ababe da da yawa wasu daga cikin ɗalibai ilimi suka sanya ma kansu, sai ka ga an waye gari maimakon da awarka ta yi tasiri sai ya zama na koran al'umma kake maimakon jawo su zuwa ga Alkur'ani da sunna saboda munin ɗabi'arka. Mu yi karatu, mu yi haƙuri, karatun akan mu muke yi, bai da daɗi, amma dole mu gaya mu mu gaskiya domin al'umma na complain. Cikin da ku al'umma na complain, mu gaya mu kanmu gaskiya mu gyara. Eh, bayan Allah ba haka suka rayu ba. Shi ya sanya suka isar da addinin har ya zo mana. To mu ma muna da buƙatar mu isar da addinin mu ƴan bayan mu, amma sai mun gyara ɗabi'un mu, sai mun gyara halayen mu. Ka Allah ya sa muna ganewa. Allah ya sa mu ɗauki darasi a cikin rayuwar wannan bawan Allah Ibn Qudama rahmatullahi alaihi. Sannan wannan bawan Allah ya yi karatu a wurin malamai da dama. Daga cikinsu akwai mahaifinsa Ahmad ibn Muhammad ibn Qudama al-Maqdisi, akwai Abul Ma'ali Abdullah ibn Abdurrahman as-Sulami, akwai Abul Makarim Abdul Wahid ibn Muhammad al-Azdi, akwai Muhyiddin Abu Muhammad Abdul Qadir al-Jili. Akwai Sheikhu wanda shine Sheikhu Baghdad ko? Akwai Jamaluddin Abul Farj ibn al-Jawzi al-Baghdadi sahibu tasanif. Sannan akwai Abu Muhammad Abdullah ibn Ahmad ibn Khashab. Sannan akwai ainihin shi wannan al-Allamatul Muhaddis kuma imamun nahwu wal arabiyya, shi wannan wanda dukkanin su ainihin Malik ibn Qudama yayi karatu a wurin su. Kamar yana ambata, yana da kyau ka san kai ma zuwa yanzu ka fara taskace kowane littafi a wurin wani malami ka yi shi. Yana da kyau ya zama na ka san in za a tambaye ka ‘'ya'yanka ka bar su ka ce to wannan kun ga a wurin malam wani na yi karatu kaza, a wurin malam wani na yi karatu kaza da sauransu. Ya zama na ya ka zama ma yaranka abun koyi, su gane cewa ba wayewa ba ne, ba ci gaba ba ne ka dinga sassake malamanka. Ai alama ne na cewa ilimin ba ka je intanet ba ne ka koyo, ko ka zo a gaban malamai ne aka koyar da kai. Eh, ba ka je kawai kana browsing ba ne, ka gane ba ka gane ba ka zo ka dinga dirmiyar da al'umma. Gaban malamai ka je aka koyar da kai. Sannan wannan bawan Allah yana da littattafai da yawa da yayi. Daga ciki akwai wanda za mu karanta, wato Lum'atul I'tiqad Alhadi ila Sabil Rashad. Sannan yayi littattafai da dama manya-manya kamar Al-Mughni wanda yayi shi ainihin fi sharhi Masail al-Khiraqi. Sannan akwai irin su Al-Kafi Al-Muqni, akwai irin su Rawdatul Nazir wa Jannatul Manazir fi Usul al-Fiqh, akwai irin su Zammu Ta'awil, Zammu al-Mawsusin, At-Tawwabin, Fada'il as-Sahaba da dai sauransu da yawa daga cikin littattafan da malam yayi rahmatullahi alaihi. Wannan kawai mun dan ba da tarihin shi ne a taƙaice, mun guntula abubuwa da yawa saboda zaman ba zaman ba da tarihin malam ba ne ko zama ne na ainihin ƙoƙarin mu ga cewa mun dan karanta littafin malam mu ga me za mu iya fahimta a ciki. Littafin malam Lum'atul I'tiqad Alhadi ila Sabil Rashad. Malamai suke cewa wannan lum'a, suka ce kamar dai lum'a da ka sani, wani ɓangare na wani abu da ila ka zo ka alwala sai ka bar wani wuri ruwa bai same shi ba, ai lum'a ce ko? Wasu malamai suka ce lum'a yana ɗaukan ma'anan ɗan guziri wanda aka yi shi akan aƙida ta musulunci, akan tauhidi, akan kaɗaita Allah subhanahu wata'ala. Wasu malamai suka ce lum'a bi ma'ana ainihin fitila wanda yake haskaka maka, shine lum'atul i'tiqad. Wannan wani fitila ne wanda yake haskaka maka aqida, alhadi ila sabilir rashad, wanda yake shiryarwa zuwa ga ainihin tafarki na shiriya. Mala ya ce bismillahir rahmanir rahim, muna farawa da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Alhamdulillah, dukkan yabo da godiya da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah.
Al-mahmudi bi kulli lisanin. Allah shine wanda ake gode mishi da kowane harshe. E, yanzu mu ainihin Hausawa mu ce mun gode ma Allah, ko? Bayarabe da yanda yake ainihin gode ma Allah. Inyamuri da yanda yake gode ma Allah da harshensa, Ba'indiya da nashi, Bature da nasa, Kanuri da nashi, ko? Shi Ubangiji al-mahmudi bi kulli lisan. E, shine wanda ake gode masa da kowane harshe, kuma inda zaka samu kowane harshe ka ji irin godiyan da ya yi ma Allah subhanahu wa ta'ala. To shi Allah, alhamdulillahi al-mahmudi bi kulli lisan. Al-ma'budi fi kulli zaman. Allah shine wanda ake bautata masa a kowane zamani. Babu wani zamani da ya shuɗe wanda ba a bauta ma Allah. To Allah shine abin bauta a kowane zamani, domin shi ya cancanta a bauta masa. Duk wanda aka bautata ma wanda ba Allah ba, to bai cancanci bauta ba. Kina shine al-ma'budi fi kulli zaman. Alladhi la yakhlu min ilmihi makan. Shine ubangijin da baka da wani wurin da zaka ce babu ilimin Allah a wurin. Ko ina akwai ilimin Allah. Ai shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala fawqa arshihi al-majid bi dhatihi, amma fi kulli makanin bi ilmihi. Allah ya daidaita a saman al'arshi da zatinsa, amma yana ko ina da iliminsa. Mun gane? Shine allazi la yakhlu min ilmihi makan. Babu wani wuri da zaka ce wai wannan wurin ya ɓoyi daga ilimin Ubangiji. Allah ya san komi, ya san kowa, ya san ko ina. Duhu bai hana Ubangiji sanin me ake yi, kamar yadda haske baya ƙara ma Ubangiji sanin me ake yi. Da haske da duhu duk halittun Allah ne. Yanda kake ganin abu da haske, Allah yana ganin fiye da haka a cikin duhu. Allazi la yakhlu min ilmihi makan. Yan uwa, ya fito? Wannan shine Allah. Wala yashghaluhu sha'anun an sha'an. Babu wani shagaltuwa ko wani sha'ani ko wani aiki da yake shagaltar da Ubangiji daga wani aiki. A lokacin da Allah ke saukar da ruwa a Najeriya, a lokaci guda kuma yana ainihin mene? Yana saukar da sanyi a ainihin Asiya. A lokaci guda Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana saukar da zafi a wani wurin. Kun gane me nake nufi? Aikin saukar da ruwa da yake a Najeriya baya hana Allah aikin saukar da sanyi a wani yanki, baya hana Allah aikin saukar da zafi a wani yanki, baya hana Ubangiji kuma ya ba wannan ta haihu, baya hana Ubangiji ya sa wannan ya samu ciki. Kun gane me nake nufi? Duk wani abu da ka sani, shi Ubangiji sha'anin da yake yi a wuri kaza baya shagaltar da shi daga wannan sha'anin. Dan shi Ubangiji ne kun fa yakun ne. Kuma shi fa'alun ne lima yurid. E, shi ne wanda ya isa kuma yake aikata abu yanda ya isa, yanda yake so kuma yake yin shi. Fa'alun ne lima yurid. So daga shi Ubangiji la yashghaluhu sha'nun an sha'an. E, wani sha'ani, wani al'amari, wani shagaltuwa baya shagaltar da Ubangiji tabaraka wa ta'ala daga wani. Bi ma'ana wani aiki baya hana Allah wani aiki. Kai yanzu misali, in aka baka wasu tasks aka ce ka yi su guda biyar, sai an waye gari an samu lapses a wani, saboda wannan zai cinye maka lokacin wannan, wannan zai hana. Kun gane? Banda Ubangiji, kamalul izza. Ai Allah ya nuna maka cikan ikonsa ne. Yanzu ba karatu muke ba? Ni ke karatun, kuke saurara. Haka ne? Wasu suna can suna wani abu. Ubangiji shi ya ba mu dama muke iya wannan karatun. Haka ya ba mu wasu dama suna wasu abubuwan. Allah ya sha'an, kai ku dai gane me nake nufi. In muka ce za mu ta kawo su sosai, mu zauna a nan mu ta kawo su. Bi ma'ana, wani abu baya shagaltar da Allah daga wani abu. Jalla anil ashbahi wal andad. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya girmama, ya tsarkaka daga kamanta shi da halittu. Sannan Ubangiji ya girmama daga sanya mai kishiya. Allah ya fi ƙarfin ka sa mai kishiya. Shi sanya idan ka mutu kana sanya ma Allah kishiya, ba zai gafarta maka ba. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lizalimina min ansar. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Innahu man yushrik billah, waje Allah ya ce duk wanda ya shirka da shi, ya haɗa Allah da wani, ya sa mai kishiya, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ya haramta mai aljanna. Ina fatan mun gane. Shi sanya duk abin da kake, in dai akwai shirka a cikinsa, To ka dage wurin ganin cewa ka bashi tun kana da sauran ainihin numfashi da Ubangiji ya ara maka. Jalla anil ashbahi wal andad. Ubangiji ya girmama daga kamanta shi da halittu, Ubangiji ya girmama daga sanya mishi kishiya. Wa tanazzaha anis sahibati wal aulad. Ubangiji ya tsarkaka da a ce yana da mata. Bantala kuma a ce yana da mene? Ƴaƴaye. Ya ayan take nema? Anna yakunu lahu waladun wa lam takun lahu sahiba wa khalaqa kulla shay. Ta ya za a ce Allah yana da ƴaƴa alhali bai da mata, kuma alhali shi Allah nan shine mahalicin komai da kowa? Ta ya za ka ce yana da ƴaƴa? Ta ya ake samun ƴaƴa? Sai an yi aure. To shi bai yi auren ba, bai da mata, bantala ya sami ƴaƴa. Bantala haka ce mala'iku ƴaƴan Allah ne mata. Ina fatan mun gane. Kun san akwai wanda suka ce mala'iku mata ne. E wa ja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inasa. Allah ya ce a shahidu khalqahum satuktabu shahadatuhum wa yus'alun. To akwai wanda suka ce annabawa su ne ‘ya'yan Allah maza, mala'iku su ne ‘ya'yan Allah mata. To shi Ubangiji tanazzaha anis sahiba. Kaga a nan wurin Kiristoci sun faɗo. Kaga maganan ka ce ainihin Mary uwar Allah ne, an samu matsala. Ai shi Allah bai da uba, bai da uwa. Shi mahalicin kowa ne. Daga sanda ka ce Allah na da uba da uwa, wannan Allah ya samu naƙasu. Shi ko Allah bai da naƙasu, bai da tawaya ko kaɗan. Domin neman haihuwa da neman aure, yin aure da neman haihuwa duka alama ne na naƙasu. Domin kana da buƙatan ka samu wanda ta taimake ka ko? Ta dinga maka girki, ta dinga kula da gidanka da sauransu. Sannan kana da buƙatan ka haifi ɗan da ƙila idan ka gaza, ka samu rauni ya taimake ka. Ashe kai ƙasashe ne. To shi ko Allah bai da buƙatan dukka wannan domin shi ba ƙasashe ba ne. Wadih? So da Allah tanazzaha an sahibati wal aulad. Allah ya tsarkaka da kasancewa yana da mata, bantala kuma a ce Allah yana da ainihin ƴaƴaye. Wa nafadha hukmuhu fi jami'il ibad. Kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya zartar da hukuncinsa, wanda wannan hukuncin nasa ya game dukkanin bayi. La tumathiluhu al'uqulu bitafkiri. Ku ji wannan. Hankali ba zai iya kamanta shi da tsuran tunaninsa ba. E, tsuran tunanin hankali ba zai iya ainihin kamanta Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba. La tumathiluhu al-uqulu bitafkir. Wala tatawahhamuhu al-qulubu bitaswir. Kuma zukata na bayi ba za su iya hango siffofin Allah subhanahu wa ta'ala kawai da tsuran hoton tunaninsu ba. E, ba za su iya ba. Wala tatawahhamuhu al-qulubu bitaswir. Laysa kamislihi shay'un. Babu wani abu da yayi kama da Allah. Wa huwa as-sami'ul basir. Allah mai ji ne, Allah mai gani ne. Kaga sai da aka yi nafiyun sannan aka yi mene? Isbatun. Da aka ce laysa kamislihi shay'un, an yi nafiyu ne. An kore, ka sani fa babu wani abu da yake kama da Allah. Babu wani abu da yake kaman Allah, sai aka maka isbat. To ka sani fa amma Allah nan sami'un, yana ji, basirun kuma yana gani. Me ake so ka gane? Jin Allah ba irin naka ba ne. Ganin Allah ba irin ganin ka ba ne, domin an ce laysa kamislihi shay. Kenan ma tun a nan an hana ka ƙoƙarin kamanta Allah da bayinsa. Domin sai da aka kore fa aka ce ka sani ba abin da yake kama da Allah, amma Allah nan yana ji yana gani. Sai da aka maka togaciya ko? Kenan kaga zai zama kuskure da rashin fahimta ka fara cewa idan Allah irin nawa ne? Subhanallah. Ganin Allah irin ganina ne? Subhanallah. An samu matsala. Kenan baka fahimci karatun ba. Ai an ce maka baka yi kama da shi ba. Shi bai yi kama da kai ba. Ba wani abu da ya yi kama da Allah. Laisa kamislihi shay'un bin nakira. Ta Allah sa dai ba dai kadai ke karatun nan ba. Mu gane karatun nan tauhidi ne tsantsa, ka fahimci wannan matsalar. Shi ubangijin na yan uwa, lahul asma'ul husna, Yana da sunaye kyawawa, wasifatul ula, sannan Allah yana da siffofi maɗaukaka. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. To Allah yana da sunaye kyawawa, sannan Allah yana da ainihin siffofi maɗaukaka. Ar-Rahmanu, Ubangiji wanda ya siffanta da rahma, wanda yake sunansa ne mai rahama kuma siffansa ne yin rahma. To alal arshi stawa, ya daidaita a sama al'arshi. Lahu ma fi samawati, duk abin da ke sammai, wa ma fil ardi, da duk abin da ke ƙasa, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakaninsu, dukka na Allah ne. Wa ma tahta sara, da abin da yake ƙasan ƙasa, duka na waye? Na Allah ne. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi wa ma bainahuma wa ma tahta sara. Wa in tajhar bil qawl, idan ka bayyana zance, fa innahu, shi Allah, ya'lamu sirra, yana sana abin da yake ɓoye, wa akhfa, da abin da yafi boyuwa boyuwa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala duk ya sani. Ahata bi kulli shay'in ilma. Ubangiji ba iliminsa ya karaɗe ko'ina, ya karaɗe komi. Ahata bi kulli shay'in ilma. Ilimin Ubangiji ya karaɗe ko'ina, iliminsa ya game ko'ina. Mun faɗa a baya, babu wani wuri da mene babu ilimin Allah. Eh, la yakhlu min ilmihi makan. Mun faɗa ko? To shi wannan ubangijin ahata bi kulli shay'in ilma. Yan uwa, muna ganewa? Muna sauran lokaci? Lokaci yayi ko? To sai mu tashi a nan wurin, a wannan gaban na lahul asma'ul husna was sifatul ula, insha Allah. Allah ya taimake mu, mun fara karatun kenan. Wannan muqaddima ne malai ya fara mana, kusan ya tattaro karatun a muqaddima. Sannan sai a zo a ci gaba da warware su ta hanyar kawo maganganun magabata da sauransu insha Allah. Idan Allah ya kai mu gobe, za mu biya bashin jiya ko? Eh, insha Allah sai mu ci gaba da karatu. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.